Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wani irin hali Ramla ta shiga dan abun sun shige jikinta. Da gudu ta fita tana ihu, ta cire kayan jikinta tana birgima kamar mahaukaciya, yayin da yara suka rufa mata baya. Asibiti kuwa nas da likita ne suka rufa kan Asad, yayin da abban shi ya kira mami. Tana tsaka da azkar ta ɗauki wayar, jin halin da tilan ɗanta yake ciki yasa ta yi ta maza ta kira direba ta ce maza Katsina za ka kai ni. A ɓangaren na kuwa alhamdulillah, idan numfashi na ya dawo normal sai godiyar Allah. Amma har wannan lokacin ban farka ba. A ɗakin shi kuwa ba a jima ba ya farka, ko da ya tashi cire drip ɗin hannun shi yayi ya fito, ana riƙe shi yana fuzgewa. Kai, Ramla da Baby sun shiga rayuwarmu, sai dai mu yi fatan Allah ya yafe mana sannan ya ba mu ikon cinye jarabawar mu. Kiran suna na yake tsakanin shi da Allah dan ya zauce ya fita hankalin shi. Kiran da yake min har ya iso bakin ƙofar ɗaki na. Duk darashin da ake bi hana shi banke ƙofar ba. Ya shiga da gudu ya taho gadon ya rungume ni. Ya fashe da kuka yana kankame ni. Bincike shi mamaye cikin bacin rai da wata wutar kishi tana azazzalarsa. Cikin muryar bacin rai ya ce, "Ka fara wuce iyakar ka fakar ka shiga iyakar Ubangiji mana. Ai mahaifinta ya faɗa maka da aurenta a kaina. Ya kamata ka shiga hankalinka, in ba haka ba." Zuciya ce ta siyo Asad ya kai wa Umamu duka cikin zafin nama ya kauce masa, sannan ya riƙe hannun ya kife shi da mari. Take kokawa ta sarke tsakaninsu. Duk idanuna biyu miƙewa ne, jiri na ɗiba na. Ga iyayenmu da likitoci sun kasa shiga tsakaninsu. Sai ni ce na miƙe a hankali na isa gurinsu, na riƙe hannun Imamu na girgiza masa kai. Domin ya dunkule hannunsa kamar zai kai wa Asad naushi. Bayan Imamu na koma na rakube a bayansa. Na kifa kaina yayin da na riƙe rigar shi ta baya ina shashekan kuka a hankali. Asad fita yi daga ɗakin, tabbas so masifa ce, ina jin zafin abin da ne masa. Imamu juyawa ya riko ni ya zaunar da ni a bisa gado. Ya rasa ta inda zai fara magana sai bi na yake da ido. Ni kuwa kuka nake har da shashsheka. Asali ma bana son ganin kowa kusa da ni. Saboda da kyar na danne zuciyata na ciwo Asad mutunci, duk da na san ba laifinsa ba ne, na Ramla ne. Amma dole tunda na ji an ce da aure a kaina dole na yi wa Asad haka domin ya fita daga rayuwata. Waje kuwa Asad bai san inda yake jefa kafa shi ba saboda tsananin tashin hankali. Da mami suka haɗu ta yi saurin riko hannun shi suka koma ciki, bai ma san waye ya riƙe shi ba. A ciki kuwa an fa zama neman shi hankali a tashe, ganin shi tare da mami likita ya maza ya zo. Kar ka taɓa ni sai an faɗa min ta ya aka yi wa Neha aure ba tare da sanin kowa ba. Burkicewa ya yi musu cikin tashin hankali, babanmu ya ce a je gida a tattauna maganar nan ba ta asibiti ba ce. Sallama mu aka yi zuwa gida inda duk muka sauka a gidanmu, a babban falon gidan babanmu. Da aka buɗe taron dan har da yayuna kaf suna gidan. Babanmu ya gyaran murya cikin nutsuwa ya fara da cewa, a ranar da muka je asibiti na ji da kunne na Asad Ramla yake so. Hankali na ya tashi da na sake ganin halin da Aisha take ciki. Sai na ji zuciyata ta karaya fiye da kima. Ban bata lokaci ba na nufi gidan Malam Usman hankali na a tashe. Da yamma yana tare da almajiran shi, na nemi keɓewa da shi. Ni ke waye muka shiga falo cikin damuwa na ce mishi, Malam ina cikin tashin hankali. Yaron da zai auri Aisha ya faɗi ya suma. Ko da ya farka ya ce shi ba Aisha yake so ba, yarta yake so. Cikin tashin hankali ya ce subhanallahi. Kwantar da hankalinka, Allah shi ya fi mu sanin dalilin hakan. Kwantar da hankali ya cikin ƙarfin hali na bar gidan. Washe gari da asuba ya ce min, Alhaji idan ba za ka damu ba ina neman auren Aisha. Ban san ya adadin godiyar da ne mishi ba sannan muka rabu. Kamar yadda aka saka auren haka kuwa aka ɗaura. Inda ya ɗauko abokan shi har su huɗu tare da Alhaji Ubala aka ɗaura auren Aisha ranar da aka saka a takardar gayyata. Ranar bata wuce ba aka ɗaura auren Malam Usman da Aisha akan sadaki na sisin gwal 40. Kuma ƙarfe 11 aka ɗaura auren Asad da Ramla. Bai kai ƙarshen maganar ba muka ji ihun Ramla ta shigo gidan. Ihu take haɗi da kururuwa. Da gudu na fita tsirara na ganta, da sauri na tura ta ɗakin mu na saki.
Cikin tashin hankali na ɗauki zani na lulluɓa mata. Cirewa ta ci gaba da soso-soshen ta tana buga ƙofar ɗakin. Ne sauri na buɗe, ina ce ta kalle ni fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ce, to me ya samu matar masu kuɗi? Shiga ɗakin ta tana dariya haɗi da tafa hannuwanta, sannan ta ci gaba da cewa, ai duk wanda ya ce ruwan wani ba zai tafasa ba, yo ai tashi wutar ko kamawa ma ba za ta yi ba. Wallahi ba na tausaya miki dan baki ga komai ba. Tana gama faɗa haka ta juya za ta fita. Rike ta ne cike da tashin hankali na ce, don Allah ki rufa mana asiri, kar ki juya mata baya a wannan halin da take ciki. Taimakon mu take buƙata ba wai fushi ba. Ƙwace hannunta ta cike da mamaki haɗi da al'ajabi na. Tana kallo na sannan ta ce, anya ke ce ko ne ha? Kina da zuciya ko kina da hankali ma tukun? Ki je ki ta taimakawa wacce a sanadinta ta raba uwa da ɗa, ke kuma ta lalata miki rayuwa. Ki ci gaba lusara kawai mara zuciya. Tana gama faɗan hakan ta fita daga ɗakin inda ta samu su baba suna jiran ba'asin jin me yake faruwa yanda Ramla ta shigo tana ihu. Wucewar ta yi jikin Hassan ne ya sanyi, yana kallon mami cikin muryar kuka ya ce, mami ki yafe min, wallahi da hankali na ba zan miki haka ba, ban san komai ba. Murmushin ƙarfin hali ta sannan ta ce, babu komai, Allah ya yafe mana baki ɗayan mu. Cikin kuka ya miƙe har bakin ƙofar ɗakin. Ya buga ni ya ta zo ta buɗe masa. Shiga ɗakin yayi ya ga yanda Ramla ta koma cikin tashin hankali, ya isa gare ta yana kallon yanda jikinta yake wasu irin manyan ƙuraje suna fesowa a jikinta. Kuka ne ya ƙwace masa. Ya ce, Ramla laifin mene miki haka da zaki ma haka ki cutar da rayuwata, sannan kika raba ni da farin ciki na. Ba komai, na barki da Allah. Juyawa ya gare ni kaina a sunkuye, muryarsa na rawa ya ce min, na so ki zama abokiyar rayuwata a duniya da lahira. Na yi fatan samun zuri'a daga gare ki, na so gina rayuwata da ke. Ashe kana taka Allah yana tashi, kuma tashi ita ce gaskiya. Ni ha ban san iya adadin kukan da kika yi ba, amma yau da na tsinci kaina a cikin tashin hankali da rasa wadda nake so, na fahimci girman halin da kika shiga. A madadin haka ina roƙo da ki yafe min abin da na aikata miki. Rufe bakina ne saboda kukan da yake shirin ƙwace min. Miƙewa ne na bar ɗakin, a bakin ƙofa na ci karo da Imamu. Rafa gefen shi ne idanuwa na cike da kwalla na wuce shi. Ɗakin Innaji na faɗa, ita ma kuka na same ta tana yi sosai har da ajiyar zuciya. Zuwa ne na zube a jikinta ina kuka, ita ma tana taya ni. A ɗaki kuwa cikin azaba da magagin ciwo Ramla take faɗa-faɗen abin da ta aikata. A taƙaice dai sai da ta fallasa wa kanta komai. Shi kuwa Asad fitowa ya zuciyar tana mishi zafi sosai, kai tsaye ya bar gidan inda ya samu su mami a tsaye a mota. Ya buɗe ya shiga tare da jingina jikin shi. Fashewa ya da kuka mai cin rai, so yake ya zauna shi kaɗai, baya buƙatar kowa a kusa da shi saboda halin da yake ciki. A falo kuwa kowa cike yake da tashin hankali yanda Ramla take ta tone-tone. Ruwa Imamu ya buƙata a bashi a kofi, a hankali ya karanto ayatul shifa ya ba babanmu ya ce a kai wa Ramla. Ido da ido ya isa ya sambaɗe ruwan abin shi cikin kowane kula ya ce, Imam ka manta da batun Ramla? Ni ma dama ina fama da wasu al'amura kamar na aljanu kuma na rasa inda zan je in kai kukana. Na gode. Yana rufe bakin shi babanmu ya ce, Isa fitar min da waccan yarinya daga gidana, bana ƙaunarta, ta je na sallama wa duniya ita. Miƙewa ya da niyyar isa ɗakin da aka sanya shi ya je ya fito da Ramla. Imamu ya hana shi zuwa inda ya yi ta roƙon baba da ya bar ta, amma fir ya ƙi. Ƙarshe bawa Imamu haƙuri ya tare da kawuna ya fitar da ni daga gidan. Kawu ma bai zauna ba ya bar gidan. Ina kwance a kan cinyar Inaji ya isa ga shigo cikin kwantar min da hankali ya ce, auta ki je, mijinki yana falon baba. Kin motsa ne inda na ci gaba da kukana saboda wani irin ɗaci da nake ji, wai mijina. Ban daina kuka ba har sai da ya buga mini tsawa. Anti Zubaida ta ɗauko turaren Inaji ta shafa min a jikin hijab ɗina, sannan ya isa ya sa ni a gaba har bakin falon, sannan ya juya ni kuma na fi minti 5 a gurin ina nazarin yadda zan shiga falon. Da ƙyar na shiga ciki jikina yana rawa. Jin yadda na sallama ne ya sa shi daga kanshi yana kallo na. Can ya kau da kanshi sannan ya ci gaba da latsa wayar shi cikin kwanciyar hankali. Neman gurin zama ne na zauna kaina a sunkuye. Hannuna na sa na share hawayen da suke Wasan tseren zubowa daga idanuwana. Sun kuyar da kaina na inda na ci gaba da share kwallata. Muryar shi na sun kawo kamar yana magana cikin ladabi. Ina son daga kaina amma ina jin a jikina ni yake kallo. Har zuwa wannan lokacin ban daina zub da kwalla ba. Musamman ma idan na tuna irin abin da Ramla ta yi min. Ban ankara ba kawai sai na ji kamar an zauna kusa da ni. Kamshin turare sashi ya sanar da ni hakan, wato turaren shi da ya sa a jikinsa. A hanzarce na dago kaina, miƙa min wayar ya cikin ƙasa da murya ya ce, "Ummata tana son magana da ke, sannan ki daina wannan kukan don ba zai ƙare ki da komai ba sai ciwon kai." Yana gama faɗan haka ya bar falon baki ɗaya saboda lokacin sallah ya yi. Kara wayar ne a kunne na tare da sallama. Sautin murmushinta na ji kawai tsikar jikina ta tashi. A ciki ciki na gaishe ta kafin ta amsa min ta ce, "Da kike sallah lokaci ya in ya so sai na amsa gaisuwar taki." To kawai na ce mata cike da jin kunyarta. Ni ma tashi ne na fita zuwa ɗakin mu inda na samu su Innaji suna kan Ramla za su kai ta asibiti. Tare da ni aka shirya ta cikin tausayawa na raka su waje, ni kuma na dawo na gabatar da sallar magariba. Tun yana sa ran zai dawo ya amshi wayar shi idan ummansa ta kira, shiru kake ji daga shi har ita babu wanda ya waiwaye ni. Da na gaji kuwa na ɗauki wayar na shiga menu inda na fara bincike babu iyaka, duk da zuciyata tana hana ni binciken, hakan bai sa na hannu ba. Kusan babu komai akan wayar da ya wuce application ɗin Alkur'ani da azkar, tafsiran malaman sunna da kuma hadisai, sai bidiyo na wa'azi da lakca ta manyan malamai. Haka ma da na shiga cikin audio tafsirin su Imam Mansur Sakkwato ne, Malamin Isa Aliyu Pantami da dai sauran manyan malamai, nasu ne kawai a ciki. Kai amma Imam yana shan wa'azi. A cikin zuciyata haka na faɗa. Can kuma na ce ba dole ba, duk malam da na ga tafsiransu sun sha madarar ilimin sunna, sun tumbatsa a fagen ilimin addini da na boko. Babu abin da ya ja hankali na kamar application ɗin hadisai wadda da ta Sani Rijiyar Lemo ya gabatar. Su na saka ina ta saurara ina ji. Ina zaune ina jin tafsiran kusan awa 3 da wani abu, don har kusan 9:30 ban yi isha ba. Da sauri na miƙe na je na yi alwala na gabatar da sallah, hari da shafa'i da wuturi. Gashi har lokacin bai dawo ba, ga gidan ba kowa. Tashi ne na fita tsakar gidan ina zara idanuwa. Wani mugun tsoro ne ya lulluɓe ni, gashi ba wuta. Sai na rasa nutsuwata. Tunanin inda zan je ne ya zo min. Ina cikin raba idanu sai ga NEPA sun kawo flashin ɗin wuta. Wal na gani wanda ya haska ni. Inuwa ta ta gefe can, a gani na wani ne a kusa da ni, aka na kwalla ihu. Na fita a guje yayin da shi ma jin ihu na ya taho da sauri saboda na ruɗe. Ban san akwai mutum ma a gabana ba. Shi ma bai lura da ni ba, muka yi taho mu gama. A ruɗe na kankame shi ina sakin ajiyar zuciya. Take duk wani kafar sadarwar jikinsa ta tsaya cak. Da ƙyar yake sarrafa numfashinsa cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Ya kasa yi min magana saboda yanda yake jin sa. Bai yi zaton ni ce na taho ba. Ba ƙaramin yaƙi da zuciyar shi yayi ba, ƙoƙarin janye ne a jikinsa. Yayin da nake jin bugun zuciyarsa sosai. A hankali ya zare ni daga jikin shi, ni kuwa na kasa ɗago ido, kunya ce ta hana ni ɗago fuska na kalle shi, ina tsoron kai ya mun muguwar fahimta. Sun koyar da kaina ne cikin muryar kuka, har bakina yana rawa na ce ka yi haƙuri, an tsorata ni ne a cikin gidan kuma ban lura da kai a gabana ba. Tabe baki ya cikin kowane kula ya ce, idan mutum ya firgita ko ya razana ba ihu yake yi ba, da neman tsari yake daga sharrin shedan, ba irin ihun da kika danna ba, sai ka ce ba mata aure ba. Allah kaɗai ya san mutanen da suka jiyo muryarki. Na haka ki daina, in ba haka ba azabar Allah za ta tabbata a kanki. Sai kuma ya shiru bai karasa ba, haushi ya bani na raba gefen shi zan wuce. Rike min hannu ya cikin ƙasa da murya ya ce, "Malama dawo nan, ina zaki?" Rasa abin da zan ce masa ne sai kawai na fashe da kuka. Juyo ne yana kallon yadda nake kuka kamar wacce aka aiko min da saƙon mutuwa. Shi mamaki ma nake bashi. Tun da ya haɗu da ni babu ranar da ba zai ga ina kuka ba kamar bishiyar ɓaure. Asali ma ya lura da ni babu abin da nake ƙauna sama da kuka. Jinjina kanshi ya yi sannan ya ce, To Mrs. Kuka, idan kin gama ki same ni a mota, sai na kai ki inda su umman ki suke. Daga can sai ki ci gaba da kukan ko? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.